صلح نيته فإنها سوف تصح. فقد روينا عن كبار جلة أبى علينا العلم إلا لله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine zamanmu na biyar, na shida a wannan daura ta alfiya ta wannan shekara ta 1444 hijiriya, 2022 miladiya. Muna cikin adabul muhaddis. Adabul muhaddis, ladubban malamin hadisi ko wanda yake karantar da hadisi. Malam yake cewa wa huwa ala al-aini idza man farada fardu kifayatin idza ta'addada. Wa huwa wato at-tahdith, bayar da hadisi, ala al-aini yana zama farillar ainihi idza man farada, idan ya zamo shi kadai ne yake da ilimin a inda yake. In ya zamo shi kadai ne mai ilimin a gurin, to ya zama farillar ainihi a kansa. Wannan infarada, alif din aliful itlaq ce, ma'ana a garin babu wani wanda ya san ilimin sai shi, to anan ya zama wajibi a kansa, farillar ainihi ne a kansa ya koyar da wannan ilimin. Idan bai yi ba to yana da laifi. Fardu kifayatin idza ta'addada, ita ma ta'addada alif din aliful itlaq ce. Fardu kifayatin yana zama farillar kifaya idza ta'addada, ay idza ta'addada almutaahhilun, idza kathara almutaahhilun, idan waɗanda suke ahalin su bayar da hadisin suna da yawa a garin, to shi a lokacin ya zama fardu kifaya. Idan aka samu masu karantarwa to sun ɗauke wa sauran, sun ɗauke wa sauran. Kamar dai da aka san wannan shine ka'idar farilla ainihi da farillar kifaya. Farilla ainihi abin da yake zama wajibi akan mutum, kasancewar babu wani wanda zai abin sai shi, sai zanto in bai yi ba yayi laifi. Fardu kifaya idan wasu suka tsaya da wannan wajibin, shikenan ya saraya daga sauran. To sannan sai kuma ya ambaci hukuncin wanda yake jin tsoron samun ikhtilat, wato rikirkicewa ta wato ƙwaƙwalwa saboda wani dalili daga cikin dalilai, musamman ma abin da ya kai ya shafi shekaru da girma, sai yake jin tsoron in ya ci gaba da karantarwa a haka to zai riƙa faɗar abin da ba shine haka ba, ba shine a haddasa ba, saboda haddasa ta samu rauni duba da shekarun da yake da shi. To shine sai ya ce wa man ala alhadisi takhlitan yakhaf li haramin aw li aman wa dha'f kaf. Wa man ala alhadisi takhlitan yakhaf, ay wa man khafa takhlitan ala alhadith, wanda yake jin tsoron wato samun rikirkicewa ko canji a cikin harkar hadisi, li haramin saboda tsufa, aw li aman ko saboda makanta, wa da'afi ko kuma saboda rauni, kaffa, to sai ya kame ya haƙura ya dakatar da karantar da hadisin don gudun kada ya karantar da abin da yake ba daidai ba. To anan malamai wasu sun ƙoƙarin su sanya wani zabi, su sanya wata ƙa'ida ta cewa idan mutum ya kai shekara kaza in yana karantar da hadisi, yana ba da hadisi, to ya dakata. Kamar Arrama Hurmuzi, Abul Hasan ibn Khallad Arrama Hurmuzi ya ambaci shekara 80, in ya kai shekara 80 sai ya dakata. Wato ya sanya wannan ita ce ka'ida, shekara 80.
Shekara 80 ce shekarun ritaya daga karantar da hadisi a gurinsa. Gama malamai da dama sun ce wannan ba za ta zama ka'ida ba, abun ba shi da alaƙa da shekaru. Duk sanda ya ji cewa wannan wato ƙwaƙwalwarsa ta yi rauni, yana samun rikicewar abubuwa, yana yawan mantuwa, to a lokacin sai ya ritayar. Amma inda zai kai shekara 80 ko fiye ma, hankalinsa garau, babu wani abin da yake damunsa a tunaninsa, yana jin ƙarfin tunaninsa yana nan, to sai ci gaba da karantarwa ba matsala. Suka ce domin an samu da dama daga cikin magabata sun ci gaba da karantarwa da karantar da hadisi har wannan lokaci. Cikin sahabbai kamar Anas dan Malik, wanda ya haura shekara 100, ba a ji cewa akwai wani lokaci da ya dakatar da karantar da mutane hadisi ba. Haka nan Hakim ibn Hizam cikin sahabbai, shi ma ya haura shekara 100, shi ma kuma ba a ji cewa ya dakatar da karantar da mutane abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya gani ba. Haka nan Shuraih al-Qadi, Shuraih ibn al-Harith al-Qadi, shi ma ya rayu shekara 108, kuma shi ma kusan har ƙarshen rayuwarsa ba a ji cewa akwai wani lokaci da ya dakatar da karantarwa ba. To kaga waɗannan sun wuce shekara abin nan a cikin sahabbai da tabi'ai. Abin Al-Hasan ibn Arafa al-Abdi, wanda yake da wani juz'i mashhuri, juz'u Al-Hasan ibn Arafa, ya shahara a gurin malamai saboda tsawon rai da mai littafin yayi, saboda haka aka samu ulul isnad ga 'yan baya. 'Yan baya da suka zo sai suka samu isnadi wanda yake mai maɗaukaki saboda tsawon ran da shi wannan Al-Hasan ibn Arafa yayi. Al-Hasan ibn Arafa an haife shekara 150, ya bar duniya 257, kaga shekara 100 har da bakwai. To wannan juz'in nashi kuma an ci gaba da ruwayarsa daga wajensa har zuwa mutuwarsa. Cikin waɗanda suka yi tsawon rai kuma a ji cewa sun dakatar ba, kamar irin su Imam Malik, Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, an haife shekara ta 93, ya rasu shekara ta 179. To kaga ya haura 80. Shi ma kuma har ya bar duniya bai bar karantarwa ba. Al-Lais ibn Sa'ad, abokinsa, mutumin Masar, shi ma imam ne, babban malami ne a hadisi da fiqh. Shi ma an haife shekara ta 94, ya rasu shekara ta 175, kuma shi ma bai taɓa dakatawa ba wajen karantar da hadisi, shi ma kaga ya haura 80. Abu Tayyib At-Tabari, Abu Tayyib At-Tabari, Muhib At-Tabari, shekara ta 348 aka haife shi, ya rasu shekara ta 450. Kaga shi ma ya doshi 100, a 200 ne babu kawai, kuma shi ma haka ya ci gaba da karantarwa. Wannan shekarun da ya yi bai sa ya dakatar da karantarwa ba. Abu Tahir As-Silafi, Abu Tahir As-Silafi shi shekara ta 475, ya koma ga Allah shekara ta 576. Kaga ya haura shekara 100. Shi ba kuma ba a ji cewa ya taɓa dakatar da iliminsa ba. Wanda yake nuna maka cewa ashe abinda ake la'akari da shi shine sabatul aql. Idan hankalinsa yana nan bai samu canjawa ba, tunaninsa yana nan tattare guri guda, zai iya karantarwa. Az-Zahabi yana da wata risala, Ahlul Mi'ati Fasa'ida, Ahlul Mi'ati Fasa'ida, ya tattara sunayen mutanen da suka haura shekara 100, da suka kai 100 da abin da ya sama. Risala ce karama, an buga ta a Baghdad tun wajen 1973. To kaga ashe bai kamata a sa ka'ida guda ɗaya ba, kamar yadda a wajen shekaru na ƙasa, wato yarinta, ba a sa ka'ida cewa sai ya kai kaza sannan zai karantar ba. Mun ce idan har ya kai Wato ya cancanci ya karantar, ko da shekarunsa ƙasa suke zai karantar. To haka nan wajen shekaru wanda suke na sama, su ma babu ƙa'ida tsayayya cewa in ya kai shekara kaza ya dakata. Akwai littafi da cewa Ibn Jauzi ya rubuta, duk da babu shi a hannu, amma dai masu abin suna ishara zuwa gare shi, kamar al-Sakhawi ya yi maganarsa cewa ya rubuta wani littafi A'yanul A'mar, A'yanul A'mar, inda a ciki ya ambaci waɗanda suka nuna wato zaƙaƙuranci tun daga mafi ƙaranta shekaru har zuwa mafi girman shekaru. Ya fara daga wanda ke bai fi shekara 11 ba, amma kuma faɗin ne mai wayo mai zaka'i, har zuwa wanda ya haura shekara 1000. Haka dai ya yi littafin. Ban gan shi ba, ban san suwa in shekara 1000 ɗin ba, ko Annabi Nuhu zai ambata, ban sani ba. Amma sun ce har zuwa man jawazal alf, su kaga sai dai ko
sai da cikin mashayikul jin,
ko cikin aljanu. To shi ne ya ce auli amal, ko kuma saboda makanta, saboda makanta gudun kada ya zanto a riƙa amfani da makantarsa ana shigar masa da wani abu a cikin littafinsa baya faɗa kuwa akan wannan. To amma shi ma wannan ba zai zama ka'ida ba dan mutum ya makance. A baya can mun yi magana cewa idan ya sa aka karanta masa qira'at abin nan karatun wanda yake mu'tamad mashhur, to shi ba matsala. A can da muka yi maganar a babin da ya riga ya wuce cewa makaho idan ya zanto waɗanda za su karanta masa ɗin siƙa ne mashhuri mu'tamad, shi ma wa kullu hadha jawwaza al-jumhur, duk wannan malamai sun ce ya halatta. Saboda a cikin makafi akwai wanda baya ganin littafinsa abin da yake rubuce, amma kuma ya haddace abin da yake cikin littafin. Don haka dan an karanto abin da yake cikin littafinsa an ɗauki hadisin ta haka, ba zai yi illa ba, saboda ya san abin da yake cikin littafinsa da wanda baya ciki. Kamar Yazid ibn Harun ya kasance yana gaya wa mai karanta masa littafinsa cewa ka shiga hankalinka, kana jin zaka iya shigar da wani abu cikin littafi na ban gane ba? Ke ce masa na haddace hadisai 23,000, saboda haka dan ka zo ka ƙara wani abu zan gane. Don haka yakan ba wa jariyarsa, wato wata kuyangarsa, littafinsa ta karanta masa, shi kuma yana ɗaukan abin da yake so daga cikin karatunta, kuma wannan bai sa an aibanta masa ba. Malami ne Zaid ibn Harun al-Wasiti, malamin Imam Ahmad ibn Hanbal ne da sauran manyan malamai. Saboda haka makanta ba cutar da shi ba. Kamar irin su Abu Muawiya al-Darir, Muhammad ibn Khazim ad-Darir, kaga shi ma makaho ne, amma makantarsa ba ta cutar da hadisinsa ba, saboda ya haddace hadisan nasa. Inda za a shigo da wani abu a cikin hadisinsa zai gane. Ana shigar da wani hadisin da ba nashi ba ko a ƙara a cikin hadisansa, to zai faɗa kunan da nan ya gane cewa wannan abin da aka shigo da shi ba a cikin hadisinsa. To amma wanda makantar tasa ta yi masa tasiri, ya zanto daman yana dogaro da littafinsa ne, makanta ta zo ta cin masa, to kaga anan shi dole a ce ya dakatar da karantarwa saboda gudun kada a shigo da wani abu a littafinsa bai gane ba. Waddafi, ko kuma rauni saboda rashin lafiya misali ta same shi, jikinsa ya rauni, ko kuma da'aful aql, wani abu na ya shafi hankalinsa, to shi ma wannan sai ya dakata da bayar da hadisi. To shi da ya ce wa man ata hadith walau lam tansalih niyyatuhu fa innaha sawfa tasih. Wa man ata, wanda yazo wajenka yana neman ilimi,
zai yi
wa man ata, wanda yazo wajenka yana neman ilimi, hadith to ka bashi, yana neman hadisi to ka bashi, walau lam tansalih niyyatuhu, ko da niyyarsa bata zama mai kyau ba, ko da ya zo da niyyar kawai yayi ilimi saboda ya jayayya da mutane, ko yayi ilimi dan ya a ce shi ba malami ne, yayi gogayya da malamai, Ya zo da wannan manufar, kada ka dubi manufarsa ka ce ba zan baka karatu ba ko ba za ka zauna cikin almajirai na ba tunda ba ka da kyakkyawan niyya. Ya bar shi ya zauna, fa innaha sawfa tasih, niyyarsa za ta gyaru saboda albarkar ilimi. Albarkar ilimi idan dai har ka shige shi, to ko da ka shige shi da wata mummunar manufa kafin aje ko ina, shi kuma ilimin zai gyara ka ka dawo mutumin kirki. Saboda haka kada ka kore shi saboda ka fahimci niyyarsa ba mai kyau ba ne. An ji irin wasu surutai da yake a gefe cewa ba ilimi ne kuke mana tunƙaho da shi ba, to za mu yi ilimin, saboda haka za mu zo mu yi gogayya da malaman naku. To a bashi ya zauna a hankali sai ka ga niyyar tashi ta gyaru. Faqad rawaina an kibarin jilla aba alaina al-ilmu illa lillah. Anan ba za ka yi maddin shi lamun din ba saboda ya tafi tare da wato wazinin ita shi baitin da ce jilla ka ce lillah. Akwai wanda ya ƙoƙari cikin shurra ya ce wannan wata luga ce, amma babu wata luga da take cewa lillah Allah, sai dai ko lugar Hausa mu ce Allah, amma Laraba Allah akwai maddi, sau ake lillah. To amma saboda dai a samu dacewar duka da shatrul bait da sadrul bait su dace, sai aka ce jilla lillah. Faqad rawaina an kibarin jilla aba alaina al-ilmu illa lillah. Yace mun ruwaito daga manyan malamai suna cewa aba alaina al-ilmu illa lillah, wato ilimi ya ki ba mu wato haɗin kai mu yi shi ba dan Allah ba sai dai dan Allah. Ya ki ba mu haɗin kan yin sa ba dan Allah ba, illa lillah, sai dai mu yi shi dan Allah. Saboda haka yana cewa an rawaito daga manyan malamai sun faɗi wannan cewa talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba an yakuna illa lillah. Talabna al-ilma li ghayri Allah, mun nemi ilimi ba dan Allah ba, fa aba alaina illa an yakuna lillah, amma ilimin ya ki ba mu haɗin kai sai dai ya zama dan Allah. Wannan an rawaito shi daga Ma'mar ibn Rashid, an rawaito shi daga Thabit ibn Abi Habib, ya faɗi wannan. Al-Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, shi ma ya riƙa faɗar wannan, talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba ila an yakuna lillah. Al-Hasan al-Basri da al-Imam Sufyan ibn Sa'id al-Thawri an rawaito suna cewa talabna al-ilma lid-dunya fajarrana ila al-akhirah. Talabna al-ilma lid-dunya fajarrana ila al-akhirah. Mun nemi ilimi saboda duniya, amma ilimin ya ja mu zuwa ga lahira. Wato mun neme su dan mu samu duniya, amma ilimin ya canza mana niyyar mu ta koma muna yin sa ne dan gidan lahira. Haka nan Ibn Uyaynata, Sufyan ibn Uyaynata, shi ma irin haka yake faɗa. Yake cewa talabna al-hadith li ghayri Allah fa aqabna Allah ma taraw. Talabna al-hadith li ghayri Allah fa aqabna Allah ma taraw. Mun nemi hadisi da farko ba wai dan Allah ba, muna ga abin yayi ne, waɗanda suka yi ilimi sun zama wani abu, to shi ma muka sa kanmu cikin harkar. To amma daga ƙarshe Allah ya ja mu ya kai mu ga inda yanzu kuke gani, wato abin ya koma ya zama mana addini ibada. Haka nan Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak, shi ma yana cewa talabna al-ilma lid-dunya fadallana ala tarki ad-dunya. Talabna al-ilma lid-dunya fadallana ala tarki ad-dunya. Mun nemi ilimi dan duniya, amma ilimin sai ya nuna mana mu bar duniyar, wato mu guji duniyar. Saboda haka rashin jin wani abu a ranka kada ya hana ka neman ilimi. Ka zo gurin karatu da niyyar a gama a baka certificate misali, ka ce to kai ina jin fa zuciyata ta ƙi daidaituwa, ta ƙi saisaituwa, buƙatar certificate ɗin da ya riga shiga zuciyata, to ni kar in je ɓata aikina na fasa. A'a, ya haƙuri a gama ka samu certificate ɗin, za ka ga abin da kuma ilimi zai maka a rayuwarka gaba. Na'am.
قال رحمه الله تعالى: وللحديث الغسل والتطهر والطيب والسواك والتبخر مصرحا واجلس بصدر بأدب وهيبة متكئا على رتب ولا تقم لأحد ومن رفع صوتا على الحديث فاصبره ودع ولا تحدث قائما أو مضطجع أو في الطريق أو على حال شنع.
Na'am. Nan kuma abinda yana bayanin abinda yake mustahabbi idan ya halarci majalisin bada hadisi, wato yazo inda zai karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin shi na malamin hadisi, to ga abin da ya kamata yayi na ladubba. Sai ya ce walil hadithil ghuslu, wato an so ga shi wanda yake bada hadisi, malamin hadisi, yayi wanka, wato yayi wanka saboda bada hadisin, saboda girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In zai fita to yayi wanka. Wata tahhuru, yayi tsarki. Wannan atful am ne ala al-khas, al-ghuslu juz'un ne min at-tatahhur, wani yanki ne na tsarki, tsarkake jikinsa. To amma dan ya ƙunshi irin su alwala ko taimama da makamancin wannan. Saboda haka yayi wanka, ya yi tsarki, ya tsabtace jikinsa, yayi alwala. Sannan wadibu, ya sa turare, ya sa turare a jikinsa, a sa turare a tufarsa. A ce manzo sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo cikin hadisin Anas, kunna na'rifu khuruj rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi rihi at-tibi. Muna gane cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida idan muka jiyo kanshin turarensa. Ƙarshen turarensa yana sanar da mu cewa manzo ya fito sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yayi abin nan wasiwaku, da kuma amfani da aswaki, amfani da aswaki don ya tsaftace bakinsa. Sannan wata bakhuru, da amfani da albakhur, turaren wuta. Turaren wuta ana amfani da shi a jiki, ana amfani da shi a riga, ana amfani da shi a mahalli, a guri. Wato za a iya sa turaren wuta a jiki, za a iya sa a cikin tufafi, hayakinsa ya haɗu da tufa sai ya ga tufar tana ƙanshi, kuma ko a sa shi a gurin da ake ba da hadisin. To duk wannan ce ladabi ne, adab ne waɗanda suke nuna girmama hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, girmama shi kansa ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu babu shi, amma hadisansa suna tare da mu, don haka kamar yana cikin mu ne. Sannan musarrihan, ya gyara gashin kansa da gemunsa, wato ya gyara gashin kansa da gemunsa, kada ya fito haka burtsatsa, gashinsa ba tajewa, ya taje gashin kansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yukthiru duhna ra'sihi wa tasriha ko dahna ra'sihi wa tasriha lihiyatihi. Nabi yana yawan sa wa kansa gashin kansa mai, sannan kuma ya taje gemunsa, wato baya zuwa burtsatsa haka ya zauna da sunan yana ba da ilimi. Saboda ana son mai ba da ilimi ya yi koyi da wannan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, musamman hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin a lokacin yana makwafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a isar da wannan saƙon nashi. Saboda haka ya kamata ya ladabtu da irin ladabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wajlis bi sadrin bi adab, sannan ya zauna a gaban majalisi. Da dama wanda zai karantar yakan zauna a gaba saboda ɗalibai su fuskanto shi, saboda shi yana gabansu, shi da sadrul majlis ay awwalul majlis, farkon majalisi, kuma ya zauna bi adab, cikin ladabi tare da ɗalibansa, kuma ya nuna musu wato girmamawa, kada ya riƙa nuna musu ko muzurai haka ko yana daka musu tsawa, a'a bi adab, shi ma ya lazimci wato ladabi tare da su. Sannan ya ce wa haibatin, tare da haiba, wato kwarjini, kwarjini na girmama hadisan da yake ɗauke da su na manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Na hadisan da zai bayar, zai karantar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ijlal ne ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kwarjinin da zai fito da shi, kai ya fito a wani kamanni da za a rena shi, ya fito da kamannin da zai yi kwarjini, saboda kwarjininsa kwarjinin abin da ke ɗauke da shi na hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wata nuska wa hay'atin maimakon wa haibatin, wato ya fito cikin hay'a mai kyau, cikin yanayi mai kyau. Akwai talazumi tsakanin hay'a da haiba, domin hay'a ɗin ita za ta sa ya samu haiba. In ya fito cikin kyakkyawan yanayi to sai ya zanto ya ba masu ganin sa kwarjini. To duk wannan cikin girmama hadisan manzo ne sallallahu alaihi wasallama da zai karantar. Muttaki'an ala ratab, ba rutab kamar yadda muttaki'an ala ratab, ratab bi fathatain, jam'u rataba. Rataba shine kamar dakali, an san dakali ko? To kamar dakali guri mai tudu, kamar yanzu nan inda muke kaga ratab ne. To ya zauna sosai akan wannan dakali. Muttaki'an ay mutamakkinan, ba yana nufin ya kishin gida ba, ka ce ya kishin gida akan kamar wani abin nan, a'a, ya zauna zama sosai akan ratab, akan wani dandamali ko wani dakali wanda zai daga sama da sauran waɗanda suke gabansa suna sauraron hadisinsa, ko kuma ya zanto in akwai mimbari ya zanto yana kai, ko wata manassa kamar irin wannan, shi ma sai zanto yana kai, wato ya zanto ta yadda na nesa zai hango shi. In wani abu zai yi ne misali da hannayensa ko da yatsunsa, kamar yadda aka sani cewa a wasu hadisai za a ce fa ashara bi usba'aihi ko bi sabbabataihi wal ibhamaihi ko wani abu irin wannan, to zai nuna na nesa ma zai hango. Sabanin in yana ƙasa to wani zai riƙa cewa ka kare min kai dan kauce, amma in yana sama kowa zai hango shi. To yanzu gashi ma yadda aka tsara abun irin wannan ne kaga ba maganar gashi can na sama ma sun fi ma sun malamin su a sama ma malamin, su a sama malamin ma gaba ɗaya suke. To haka malaman hadisi suka riƙa yi wannan ladabin. Kamar Imam Malik yana koyarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yajlisu ala manassa, yana da dakalin da a kansa yake zama, ɗaliban da suke gabansa suna sauraren shi, ya zauna da khushu'i da kaskantar da kai ba tare da wato hayaniya ba. Wala taqum li ahadin, kada yana tsakiya da karatun nan na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya shigo ya ce zai miƙe tsaye don girmama shi, saboda shi yanzu a lokacin abin da ya talabbusi da shi na koyar da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi duk wani wanda mai shigowa, komai matsayinsa, komai matsayinsa. Saboda haka ya zamansa a gurin, ya ci gaba da karatunsa, ko da wani babba ya shigo kada ce zai miƙe masa don girmama shi. In yi haka to bai darajta hadisan da yake bayarwa ba a lokacin. Saboda haka ya zamansa, shi kuma wancan idan mai hankali ne ya san dalili, ko da an saba miƙe masa in ya shigo, yanzu nan ya shigo gurin da ake karanta faɗar manzo sallallahu alaihi wasallama, to sawun giwa ya take na raƙumi, ko in ce ma ya take na kaza. Wanda sawun ba ma na raƙumi ba ne da na giwa, na raƙumin ne na giwan ne da na kaza. Akwai wani ba Maliki Ahmad ibn al-Mu'azzal, kamar da yake cikin Tartibul Madarik na Al-Qadi Iyad, yana karantarwa sai wani sai al-Mutawakkil ɗaya daga cikin sarakunan Bani al-Abbas, sai ya shigo majalisin. To shine sai bai tashi ba. To sai wazirin shi al-Mutawakkil, al-Fath ibn Khaqan, sai yake ƙoƙarin ya bawa shi mai malamin hanzari gurin shi khalifa, sai ya ce ai ganinsa ne ba sosai ba, haka dirdiri yake, dishi dishi yake gani, haka bai ganka ba ne, sai yasa bai miƙe maka ba. Ashe shi Ahmad ibn al-Mu'azzal ya ji maganar, sai ya ce a'a, ba haka ba ne, na yi haka ne don in ba shi kariya daga wutar jahannama, saboda na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa Man sarrahu an yatamathala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda zai faranta masa rai mutane su riƙa tsayawa su miƙe don girmama shi, to idan mazauninsa a wuta. Hadisi ne tabbatacce, hadisin Muawiya, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Jami'ut Tirmidhi. Yace to na ji hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man sarrahu an yatamathala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Don haka na yi haka ne don in kare ka daga wuta. To saboda haka suna da wannan abin, wato nuna dattako ko kuma girma a gaban hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine ya ce wala taqum li ahadin. Alqiyamu lid-dakhil iri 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 ne, tsaye, tashi tsaye dan mai shigowa. Ya halatta idan mutum ya shigo ka tashi dan ka tare shi, wannan babu laifi. Kamar da Annabi yake cewa mutanen abin nan Khazraj, qumu ila sayyidikum, lokacin da aka zo da Sa'ad ibn Mu'az, ya ce qumu ila sayyidikum fa anzilu, ku tashi zuwa ga shugaban ku, sauko da shi, yana kan jaki, ku sauko da shi. Kaga Annabi ya umarce su tashi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yarsa Fatima ta zo kan tashi ya taro ta. Saboda haka alqiyamu ila shakhs dan karbarsa wannan babu laifi. Ana zaune wani babba ya shigo a tashi a taro shi, wannan duk babu laifi a nan. Amma kawai a tashi aiki kam saboda ya shigo, to a nan shi mai tashin ba daidai ba ne ya tashin ma wannan ɗin saboda gudun abin da zai shafi shi wanda aka yi wa haka in yana son abin. Amma Ibn Taymiyyah yake cewa in ya tilasta maka sai ka tashi, ta yadda in baka tashi ba zai cutar da kai, to ka tashi, daman ka fasa tashi ne saboda shi. Kamar yadda zai ke faruwa a gurare, za ka ga cewa in aka zo baka tashi ba to zai zama matsala kai a kanka, ce ba ka girmama manya, saboda shi ba zai so ba, wato ba zai so a ki tashin ba, zai so a tashin. To sai ka tashi. Ibn Taymiyyah ce kai ka tashi, daman ka ki tashin ne saboda maslaharsa shi. Saboda Annabi cewa man sarrahu an yatamathala lahu ar-rijalu qiyaman, kai ba kai ba, shi da yake sha'awar abin. Kamar yadda shi nan ma Ahmad ibn Mu'azzal yake cewa na tsare ka ne daga wuta, shi yasa ban miƙe maka ba. To sannan ya ce wa man rafa sautan ala alhadisi fasburhu, wanda ana bayar da hadisi shi kuma yana hayaniya, yana daga murya, ya ce to ka tsawata masa, ka masa tsawa, domin yana kamar yana gaban ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da ake karanta hadisa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to kamar yana gabansa ne, yana gabansa. Kuma abin da ake buƙata yayi na ladabi shine kada ya daga muryarsa akan muryar manzo sallallahu alaihi wa sallam. La tarfa'u aswatikum fawqa sautin nabi, Allah ce kakku daga muryoyinku akan muryar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ladabi ka'ida Imam Malik yana tsare shi a majalisinsa, baya yarda wani ya daga muryarsa lokacin da yake karantar da hadisi. Da zarar wani ya zai daka masa tsawa, ya ce kana daga muryar ka ne akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya hana wannan, ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryoyinku akan muryar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka idan wani yayi wannan cikin ɗalibanka, fasburhu, to ka tsawata masa. Wada, kama fasa bashi hadisin in ya ƙi denawa, wato wada ai utrukhu, in ya ƙi daina to kaka bashi hadisin, ko ka neme shi a fitar da shi daga cikin majalisin, ka neme shi a fitar da shi, a ce a fitar da shi daga cikin wannan majalisi saboda rashin ladabin da yake nunawa hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wala tuhaddith qa'iman, kada ka ba da hadisi lokacin da kake tsaye, aw muttaji, atafi ne akan mansubin da yake gabaninsa qa'iman, yadda yake au muttaji'an, amma ya masa sukuni ko dai saboda halin baitin waƙa ko kuma ala lugati Rabi'a, kamar da suka ce ana taqifu ala sukun bis sukun. Wato kada ka bayar da hadisi yayin da kake tsaye ko kake kishingide, wato kake kwanci, aw fi tariqi, ko kake kan hanya, Kana tafi akan hanya ko tsaye akan hanya, kakka bayar da hadisi. Au ala halin shani', ko kana cikin wani mummunan yanayi. To kana cikin wani mummunan yanayi, kamar kana cikin tsananin fushi misali, wani zo ya tambaye ka hadisi, ko wani abu na farin ciki mai abin nan mai ƙarfi ya same ka, kana tsananin farin ciki, ko kana tsananin jin yunwa, ko ka ƙoshi kayi tatil, to zo ya tambaye ka hadisi. To duk wannan yanayi ne da ake san cewa za ka iya kwambale. To kada ka faɗi hadisi a cikin wannan yanayi. Dukkan wani yanayi da zai ɗan canza maka ɗabi'a, to kakka ba da hadisi a cikinsa. Don haka malamai suna cewa makaruhi ne mutum ya tambayi ka hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ka gaya masa alhalin kana cikin irin wannan yanayi, kana tafiya akan hanya, ko kana tsaye, ko kana gaggawa, zaka je wani guri, ya tsare ka ya ce ka gaya masa hadisi kaza, ko ya masa fatawa a cikin wani hadisi. A Sa'id ibn al-Musayyib ta rana yana kwanci ba shi da lafiya, sai aka tambaye shi, su'ila an hadithin wa kana ala firash al-marad faqam, sai nan da nan fa nahada fa jalasa, sai miƙe abin nan zaune kafin ya bayar. Sai suka ce, kai, ba mu so mu wahalar da kai ba, gashi ba ka da lafiya, mun maka tambaya da ta sa har ka tashi tsaye. To shine yake cewa karihtu an uhadditha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana muttaji. Karihtu an uhadditha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana muttaji. Na ji kyamar in ba da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwance, kamar na yi rashin ladabi. Haka nan Ibn al-Mubarak yana tafiya wata rana an tambaye shi game da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce laysa hadha min tawqir al-ilm, laysa hadha min tawqir al-ilm. Yace wannan baya daga cikin girmama ilimi, ina tsakiyar da tafiya ka tsare ni kai mun tambaya. Don haka suna son idan za su ba da hadisi su ba da shi a nitse. Shi yasa Imam Malik wani lokaci yana tafiya aka yi masa tambaya, idan to zai ba da hadisi a cikin tambayar tashi, to sai ya samu guri ya zauna tukunna. Waɗannan ladubban da ya ambata, in ka koma cikin littafin Tartibul Madarik, tarjamar Imam Malik a farko, za ka ga duk kusan yana abin nan su. Imam Malik zai fito majalisin hadisi sai ya yi wanka, ya sa kayayyaki masu kyau, ya sa turare a jikinsa, ya gyara gashin kansa, sannan ya zo ya zauna cikin ladabi, sannan ya ci gaba da faɗar hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saka baya zuwa a cikin wani yanayi ko baya faɗar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani yanayin da babu girmamawa a ciki. To shine ya ce
نعم.
Waftahil
قال رحمه الله تعالى.
يا شيخنا، نعم أقرأ.
Bakarata ba? To bismillah.
وافتتح المجلس كالتتميم بالحمد والصلاة والتسليم بعد قراءة لآي ودعاء، وليكن مقبلا عليهم معا.
Sannan ya ce waftatahi almajlisa kat-tatmimi bilhamdi was-salati wat-taslimi. Ka buɗe majalisin, wato ka buɗe majalisin da gode wa Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da sallama da salati da sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kat tatmimi, kamar yadda zaka rufe shi, kamar yadda zaka ka buɗe shi da godiya ga Allah da hamdala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka da in zaka rufe shi ma ka rufe shi da godiya ga Allah da hamdala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ka koma littafan mustalah zaka ga, musamman littafan shuruh kamar Fathul Mughith, kamar Tadribur Rawi, zaka suna ta kawo nau'uka na abin da zaka buɗe majalisin da shi ko zaka rufe majalisin da shi. Amma abin da yafi a nan shine khutbatul haja. Khutbatul haja wadda ta zo a hadisan na manzo sallallahu alaihi wasallam daban-daban, daga ciki akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake buɗe maganganunsa da khutbatul haja: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina Har zuwa ƙarshen abinda aka sani na karanto waɗannan ayoyi: Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sannan kuma ya ayyuhan nasu, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, har zuwa ƙarshe. Wannan shine abinda aka ruwaito na khutbatul haja, yana cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah, duk sun ruwaito wannan. To buɗe majalisi da khutbatul haja ya fi kowanne, domin wannan shine yafi daidai da koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yi masa sallama, mafificiyar sigar salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ita ce salatul Ibrahimiyya. Ita ce salatul Ibrahimiyya, tana nan a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim duk sun haɗu a wajen fitar da ita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wannan salatul Ibrahimiyya idan mutum yayi, ya zo da salati cikakke ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wanda yana daga cikin ladabin majalisi. Yace ba'da qira'atin li'ayin wa du'a, bayan karanta wasu ayoyi da kuma addu'a. Wato bayan karanta wasu ayoyi na Alqur'ani, za a buɗe da su ko za a rufe da su. Akwai athar na Imam Hakim ya rawaito daga Mustadrak daga Abu Sa'id al-Khudri, wanda yake cewa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza ijtama'u tadhakaru al-ilma wa qara'u suratan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in sun hadu sun zauna, wani daga cikin su yakan karanta sura al-Qur'ani, ko au ya amura rajulan bi qira'ati sura, umarci wani ya karanta sura ta Alqur'ani. To da haka wasu daga cikin malamai sun ce wannan shine asalin abin, duk da cewa asar din ba lalle nuna haka ba. Karanta sura daga cikin Alqur'ani ko wasu ayoyi, kila dan ya kasance waɗannan ayoyin a kansu za a gina abin da ya shafi wa'azi ko faɗakarwa ko tadabburi, to sai a buɗe da su. A Sheikh Salih Muhammad Salih bin Uthaymeen yana da wannan a cikin majalis ɗinsa, musamman liqa'atuhul maftuha, yakan sa a buɗe da wasu ayoyi na Alƙur'ani sai ya tafsirin su, sannan kuma sai a ci gaba da tambayoyin da za a yi masa. Yakan buɗe da wasu ayoyi na Alƙur'ani, kada koma akwai waɗannan liqa'at ɗin, haɗuwa da ɗalibai ko da jama'a da yake yi a wasu lokuta daban-daban, suna masa tambayoyi. To in aka zo wannan haɗuwa akan fara da karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani, in an gama sai tafsirin ayoyin, sai kuma a ci gaba da bayani. To taƙila yana ɗabbaka wannan sunna ce ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan suka zauna, kanu idza jalasu fi hadithihim, ya'ni fi al-fiqh, amara rajulun minhum rajulan an yaqra'a suratan min al-Qur'an, kamar yadda yazo cikin Mustadrak na Hakim. To kaga wannan ba buɗe majalisi ne da karatun Qur'ani ba saboda kawai a ji karatun, saboda karatun ya zanto wani sako kuma da za a iya isarwa. To ala ayi halin, su malaman musala sukan ce a buɗe da wasu abubuwa na ayan Alƙur'ani, sannan kuma a ci gaba da abin da ake yi. Sannan ya buɗe shi da addu'a ko ya rufe shi da addu'a, shine wa du'a. Addu'a ce, addu'a daga cikin addu'o'i abin aljawami waɗanda suke tattare da abubuwa da yawa, kamar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yazo cikin hadisin Anas muttafaqun alai, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, cewa yana yawaita yin wannan addu'ar: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kuma wannan tana daga cikin jawami addu'a, wato addu'o'in da suke kunshe da abubuwa da yawa na alkhairai na duniya da lahira, da kuma neman tsari Daga abubuwa da dama na duniya da lahira. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tashi zai rabu da sahabbansa yakan yi ta subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Annabi yana yin wannan, ya zo a hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As da sauransu da sauransu, wanda yana cikin Sunan Abi Dawud da kuma Sahih Ibn Hibban. Saboda haka lizimtar waɗannan addu'o'i annabawiyya yana da kyau, maimakon mutum ya ƙagi nashi ya shirya nashi da kansa, to ya zanto yana yin na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fi. To shine ce ba da qira'atin li'ayin wa du'a wal yakum muqbilan alaihim ma'a, ya zanto kuma yana fuskantar su ɗalibansa gaba ɗaya, kada ya zanto ko ya ba su baya ko sun ba shi baya ko wasu sun ba shi baya wasu sun fuskance shi, wato ya zanto gaba ɗayansu sun fuskance shi lokacin da yake karantar da su, domin wannan shi yake nuna tattaro hankalinsu gaba ɗaya gare shi akan abin da yake gaya musu. Wannan shi ma abu ne wanda yake cikin ladabin karantar da hadisi. Kai ya zanto yana ware wani daga cikinsu da khitab, wato ga almajira a gabansa amma da ɗaya yake magana, ya sa hankalinsa kan mutum ɗaya. Shi ma wannan baya daga cikin adabu tahdis, ya zanto gaba ɗaya su ji cewa da su yake magana, ba da wani ƙwara ɗaya daga cikin waɗanda yake suke tare da shi ba. Wannan sun ce yana daga cikin ladubba na karantarwa. Habib ibn Abi Thabit yana cewa kanu yuhibbuna idza haddatha ar-rajul alla yuqbila ala al-wahid faqat walakin ya'ummuhum. Suna son idan mutum zai bada hadisi kada ya fuskanci mutum ɗaya kadai, a'a ya game su da kallansa, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya yi magana da wannan, ya yi magana da wannan. Wannan shi ma yana daga cikin sunna. Sannan ya ce wa rattilil haditha.
قال رحمه الله: ورتل الحديث وعقد مجلسا يوما بأسبوع للإملاء اتسا، ثم اتخذ مستمليا محصلا، وزد إذا يكثر جمع واعتلا، يبلغ السامع أو يفهم، واستنصت الناس إذا تكلموا.
Sannan daga cikin ladubba wa rattilil hadith, da riƙa faɗar wato karanta hadisin daki-daki, wato la yasruduhu sardan, kada ya riƙa karanta shi ratatatatata haka cikin gaggawa wanda zai hana masu rubutawa su rubuta. Ya karanta shi daki-daki, kalma-kalma. Wanda la ce wa rattilil qur'ana tartila, ya dinga karanta shi kalma-kalma. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari, Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ɗakin ta Abu Huraira yana ba da hadisi, amma kuma yana sauri, yana ta sardin hadisin. Shine bayan ta gama take cewa na so da yi masa magana lokacin amma ina sallah, kafin gama sallah ya riga ya tafi. Shi da yake cewa lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasrudu alhadith ka sardikum hadha. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zubo hadisi ratatatata kamar yadda kuke yi ɗin nan, baya haka. Wato yana yin hadisi, yana faɗar hadisi kamar da ya zo a cikin Mustakhraj na Ismaili, ƙara da cewa ka inna ma kana hadithuhu fahman tafhamuhu alqulub. Maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne daki daki ta yadda zukata ke iya fahimtar ta cikin sauƙi, wato baya yin ta yadda za a kasa ganewa. A ruwayar Tirmidhi yana cewa walakinahu kana yatakallam bi kalamin faslin bayyinin yahfazuhu man jalasa ilayhi. Yatakallamu bi kalamin faslin bayyinin yahfazuhu man jalasa ilayhi. Annabi yana magana magana daki daki, dalla dalla, ta yadda wanda yake zaune gabansa ya zai iya haddacewa ma. Shi yasa ya zo a wasu ruwayoyi kana idza takallama a'ada thalathan, a'ada in yayi magana yakan maimaita ta liyufhama anhu, dan a fahimci me yake faɗa, kada a yi masa gurguwar fahimta.
To shi yasa nan ya ce wa rattilil hadith. An ce rattilil hadith ba wai ana nufin ka rera shi kamar yadda ake rera Qur'ani ba, ana nufin ka yi shi daki daki, kada ka riƙa sauri a cikin karatun, ka yi shi daki daki ta yadda mutane za su fahimci abin da kake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ina yana magana law addahu al-addu la ahsa, da mai lissafi zai riƙa lissafa maganganun Annabi da sai kirge su ma saboda rashin saurinsa, lokaci zai iya ƙirga kalma jumla nawa yayi. Sannan ce waqid majlisan yawman bi usbu'in lil imla'i tisa. A sati ya ce ka kulla majalisi, wato ka yi majalisi a wato sau ɗaya a sati na imla'i domin koyi da magabata. Akwai abinda malamai suke kira majlisul imla, wato malami zai ware wata rana da zai zo ya zauna gaban ɗalibansa yana musu imla'in hadisansa suna rubutawa, yana imla'i da ka. Sanda aka ce imla'i, to yakan yi wa imla'i daga littafi ko imla'i daga hifzi. Zai iya yi musu imla'i, wato yana riƙe da littafinsa yana faɗa suna rubutawa, ko kuma imla'i min al-hifz, wato ya musu imla'i daga haddasa. Shi daga imla'i min al-hifz yafi, saboda waccan sabanin da aka samu a baya da muka karanta cewa shin in bai haddace daga littafinsa ba zai iya bayarwa ko ba zai iya bayarwa ba, duk da cewa ar-rajih shine zai iya karantarwa ba wai sai daga hifzi ba, ko da bai haddace ba idan yana da dabtul kitab. To wannan majlisul imla ana so ya yi shi sau ɗaya aƙalla a sati, kada ya yawaita, domin yawaitawar za ta sa ɗaliban su ƙosa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo hadisin Ibn Mas'ud yana cewa kana yudhakkiru an-nas kull khamis, duk Alhamis yana yi wa mutane faɗakarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Alhamis yana musu faɗakarwa, yake cewa inni akrah an umillakum wa inni atakhawwalukum bil mau'iza. Ibn Mas'ud yakan ce ni ma ina yin haka don gudun kar in sa ku abin nan ku kosa, don haka nake samun wani lokaci in yi muku wa'azi ba a kowane lokaci ba. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna bil mau'iza makhafata as-sa'amati alaina. Shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ma yake samun lokaci lokaci yana mana wa'azi don gudun kosawar mu, don kada mu kosa. Da duk sanda aka ce abu koyaushe za a yi shi zai zama mutane sun kosa. Abdullahi dan Abbas yana cewa haddithin nasa kulla jum'atin marratan, fa in abaita famarratayn, fa in aksarta fa thalatha mirar. Yace duk sati ka yi wa mutane karatu sau ɗaya, in ka ce sai ka ƙara kai sau biyu, yace in ka ce sai ka yi da yawa to kai sau uku. Yace kai sau uku don gudun kada su ƙosa, in kana yi kullum kullum za su gaji, musamman ma yadda shedan zai riƙa yi musu wasa da hankali. To sauraka sukan kulla majlisul imla. Ga lokaci yayi, za mu tsaya akan wannan gaba saboda mu ɗan yi bayani akan ta a karatu na gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.